Ne mu san cewa mu bai za mu ce ne kawai ɗaya ne daga cikin masu wucewa kawai. Kowa sai an bincike shi. To mu ma za mu zo wucewa, za a bincike mu. To yin aka zo bincike mu kan namu, sai mu ce za mu yi gaddama ko wani abu, mun zamo irin waɗancan ai. Don haka sai ku bari yanzu a gama hisabi, abin da hisabi ya kaya akan ƙa'idojin ilimi sai ka karɓa. In an ce a'a, yana daga cikin waɗannan deviators suke ce mai wannan, yana daga cikin ahlul ahawa saboda dalili kaza da kaza da kaza, me kamata ka yi? Sai ka gyara, shikenan, ko ka tuba, kuma an taimake ka ne ba. Yamma in ka tsaya faɗa an ce maka kaza, ka faɗi. Tunda dai dole dai sai da bayani, sai da ilimi, sai a ce saboda dalili kaza mun same shi da laifi, to wannan dalilin sai ka bi. To wannan shine abin da muke ciki yanzu ɗin nan. Yake cewa su tabi'ai da wanda ya zo ƙasa dole ne sai an bincike shi. In haka aka zo bincike mutum, kara cewa ana bin duniyan shi ana kwakulo laifi. Wani ma ya ce wane ne? To in aka leƙa menene nashi, ba za a ga kashi ba. Kowa yana da laifi ai. To malaman hadisi ai ba mahaukata ba ne, su ba su san wannan ka'idan ba? Sun sani ai, sun yi bayani dalla dalla. Kowa na da laifin, amma akwai laifin da yake kaiwa wani matsayi da shi za a yi sallama a haƙura da kai. Akwai laifin da bai kai wannan matsayin, za a mene? Za a amintu da kai. Don haka yana da kyau, kamar yake ce ne ai kowa ma bai da lafiya, to me yasa kowa ba kwantar da shi a asibiti ba? Yawwa, da haka rashin lafiyan hawa hawa ne ai, kala kala ne. To shi ne ke cewa su tabi'ai dukka da wanda ya zo bayan su, fayun zaru fihim kama qala al-imam bin Sirin, ana dubawa ne kamar yadda bin Sirin yake cewa lam yakunu yas'aluna anil isnadi, su ba su kasance suna tambaya ko bincike kan isnadi ba. In ka faɗi magana ba a wani bincike a da. Falamma waqa'atil fitnatu qalu sammu lana rijalakum. A lokacin da fitintunu suka yawaita, sai suka fara cewa to ku gaya mana mazajen da kuka kawo hadisin nan ko labarin nan wurin su, waye da waye da waye a ciki. Kana farawa sai aka ji ka faɗi wani ɗan bid'a a cikin wanda suka baka labari, kuma ya faɗi hadisin yana magana kan bid'a shi ne. Ai sai a ce ya zaka kawo mana maganan wani? Daga lokacin ne aka fara wannan magana. Fayunzaru ila ahli sunnati fayu'khazu hadithuhum, sai a duba a ga ahli sunna sai a karɓa hadisin su. Fayunzaru ila ahli bid'i fala yu'khazu hadithuhum, in bid'a kuma a ki karɓan hadisin su, in bid'a. Kun ga wannan tun zamanin sahabai na tsaye da rai wannan abin ya fara. Don haka kiran shi bid'a ba bid'a ba ne. Bai bid'a lugatan ba, binciken isnadi. Saboda a zamanin na sassa babu isnadi ai, balle a bincika. To a wannan lokaci fitina ta zo, shi yasa dole a bincika. Wa yu'tabar al-imam Muhammad bin Sirin rahimahullahu ta'ala min awail man fattasha al-asanid wa mayyaza ruwat. Ana ɗaukan shi Muhammad bin Sirin cikin farko-farkon waɗanda suka kawo wannan bincike, suke taftishin isnadi, sai an kwakwance shi, an duba ba ha'inci a wani wuri, sannan an haɗa kafin a ba musulmi, saboda wara'un shi da takatsantsan ɗin shi. Sannan yana daga cikin wanda yake mayyaza isnadai ruwat, ya ce wane yana cikin karɓaɓɓu, wane bai cikin karɓaɓɓu. Shi Muhammad bin Sirin yana daga cikin wasu wannan aiki a farko-farko. Qala bin Rajab, inda ba daidai ba ne sai su Hassan al-Basri su ce la, su wannan kai dukkaninsu masu taro su ce a'a, ba za su yi wannan abu. Amma dukkaninsu ba a ji wani cikin magabata ya ce a'a, wannan bin diddigen ba daidai ba ne. Dukkaninsu suna goyon baya. Qala bin Rajab, Ibn Rajab yake cewa Ibn Sirin huwa awwal man intaqada ar-rijal wa mayyaza thiqat. Ibn Sirin ma shine farko, inji Ibn Rajab, ya yanke ma magana, shine farkon wanda ya fara wannan bincike na ɗaiɗaiku a kwance mutum a duba shi a ga za a karɓi bayanin shi ko ba za a karɓa ba. Na'am. Wa mayyaza thiqat min ghairihim, ya rabe thiqat, ya rabe kuma du'afa da sauransu. Wa qad ruwiya anhu Min ghairi wajhin annahu qala inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum. Kuma an ruwaito daga wurin shi ba ta fuska ɗaya ba ma wannan magana cewa al'amarin na wannan addinin fa, wannan ilimi fa addini ne jama'a, ku duba ku ga daga wurin wa za ku karɓi addinin ku. Kullum aka zo nan wanda yake fara zuwa min zuci, wani mutum mai askakken gemu wai kuma yana wa'azi a cikin addinin musulunci, kuma yana karantar da sunna, wai yana tafsiri, yana karantar da Riyadus Salihin a unguwan nan, kuma wai yana faɗa da Ahlus Sunna salafiyun, wai kuma har za a samu ma mai hankali wai ya ɗauka abin da yake yi akwai wani fuskan kallo da za a iya kallon maganar shi, ko maganar shi ai daidai ne misali, abin ya da ɗaura kai. Amma Allah ya yi mutane cikin tabakatin shatta, yanayi daban-daban suke. Wani yana ganin abu zai gane, wani ba zai gane ba sai abin ya taɓa jikin shi sannan ya san akwai abin. Ana magana sunna a ce to kaza kaza gemu kaza, yana shafa haɓa yana dariya, ana kuma koyar da sunna. Ku dai gashi an karanta muku, amma shi ba zai yi ba. Allahul mustani, Allah kada ka jarrabe mu da wannan san zuciya. Wa fi riwayatin anhu annahu qala, wata riwaya tashi cewa yi inna hadha haditha, wannan hadisi da kuke gani, dinun, addini ne, fanzur falyanzur ar-rajul, to mutum ya duba ya gani, amman ya akuza dinahu, a wurin wa zai karɓa addinin shi. Akhrajahu Tirmidhi fi Shama'il al-Muhammadiyya. Tirmidhi ya kawo wannan bayani na Muhammad bin Sirin a cikin Shama'il al-Muhammadiyya. Qala Yaqub bin Shayba, qultu li Yahya bin Ma'in, nace ma Yahya dan Ma'in cewa ta'rifu ahadan min at-tabi'in kana yantaqi ar-rijal kama kana bin Sirin yantaqihim? Yahya bin Ma'in kun san shi a cikin wannan fannin huwa man huwa. Sai yake cewa aka tambaye shi a cikin wannan fannin ka san wani mai bin diddigin rijal kamar yadda shi Muhammad bin Sirin yake yi? An tambayi menene za a ce ne, an tambayi wani madugu ne, wani jagora ne a wannan fannin akan wani madugun na daban. Faƙala bi ra'sihi ai la, ya girgiza kai ya ce a'a, bai san wani ba kaman Muhammad bin Sirin. Shi kan shi Yahya bin Ma'in ya nuna lallai bin Sirin babu ba shi da na biyu kenan. Qala Yaqub wa sami'tu Ali bin al-Madini, Ali bin al-Madini yaqulu, Ali bin al-Madini cikin malaman al-Imam al-Bukhari ne, kuma yana daga cikin wanda shi ma yake da wallafe-wallafe da yawa da kuma wara'u sosai a wannan fannin. Na ji shi yana cewa kana mimman yunzaru fi na'am kana mimman yunzaru fil hadisi wa yufattish anil isnadi, yana daga cikin wanda yake, ni ban sai inda na yadda abin kallo kallo na ba, kwana biyu ban ganin shi. Glasses. Wani lokaci sai in riƙa jin shi yana damuna, wani lokaci inda shi ya fi sauƙi. To yanzu sai ku riƙa taya ne in na tsallake wani abu sai ku yi min bayani. Kana mimman yunzaru fil hadisi wa yufattishu anil isnadi wala na'rifu ahadan awwala minhu. Wato yana daga cikin waɗanda suke yanzuru fil hadis, yana duba hadisai, wa yufattishu anil isnadi, ya kuma diddigin isnadi. Mu ba mu san wani wanda yake ya fi shi ba ko farko kafin shi ba. Mai ma'ana shi ma yana ƙarfafa wancan maganar ne wanda Imam Tirmidhi ya kawo. Shi ma din ya kawo shi cikin abin Sharhul Ilal. Wa hadha al-athar jaa marfu'an ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wa jaa mawqufan min qawli ba'd as-sahaba, wa jaa maqtu'an an ba'd at-tabi'ina faman ba'dahum. Haka wannan asarin ya zo ta yanayi daban-daban. Yanzu zai shiga mana waɗanda suka kawo shi, Ya zo marfu'i, an ce annabi ya ma faɗe shi. Ya kuma zo da cewa sahabbai ma sun faffaɗe shi. Ya zo da cewa tabi'ai ma daban-daban sun faffaɗe shi. Duk ya zo haka. To shine nan yake so ya ma zo ga cewa wasu ƙasa da tabi'ai su ma sun faffaɗe shi. To shine ya tattaro abin da Allah ya bashi iko na tattarowa, yanzu sai gaya mana. Wa mimman jaa anhu marfu'an, cikin wanda ya zo daga gare su cewa annabi ma ya faɗi wannan maganar, an samu hadisin Abdullahi dan Umar cewa an Ibn Umar marfu'an, wato zuwa ga annabi shine ma'anan shi marfu'an. Wani lokaci malaman hadisai suna faɗin haka kawai gudun kasu ce annabi ya ce, idan sun san maganar bata inganta ba kenan, sai kawai su kawo su haye su ce marfu'an. Sai dan wani lokaci kalma ce da suke ishara ga cewa bai kai inganci ba, amma ba ko da yaushe ba. Yabna Umar, dinuka dinuk, ya kai dan Umar, in ji annabi sallama a wannan zancen, amma bai inganta ba. Addininka addininka, wato tsara addininka, tsara addininka, inna ma huwa lahmuka wa damu, addininka ne na shine addininka, shine namanka da jininka, shine ranka kawai. Wanzur amman ta'khuz, ka duba wurin wa zaka karɓe shi. Khuz anil ladhina istaqamu, ka karɓe shi wurin waɗanda suka daidaita. Wala ta'khuz anil ladhina malu, kar ka kalle shi cikin, kar ka samu addininka cikin wanda suka bauɗe gefe. La yasihu, a ƙasa aka ce wannan hadisi bai inganta ba. Akhrajahu bin Adi fil Kamil, Ibn Adi ya kawo shi cikin Al-Kamil. Wannan littafi da yi kusan su ne manyan farkon littafan farko-farko na ilimin rijal, wanda yawanci za a ga littafai daga baya lakasa shi ake ta yi, duk talhisin shi ake yi, Ibn Adi. To wannan bai inganta ba, don haka an kawo mana ne kawai don shawahid, a san akwai maganan dai. To ta gefen Anas bin Malik radiyallahu anhu, shi ma ana Anas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna hadha al-ilma dinun, fanzur falyanzur ahadukum mimman ya'khudhu dinahu. Wannan addini, wannan ilimi addini ne, ɗayan ku ya duba ya ga wurin wa zai karɓa addinin shi. Shi ma la yasihu. Akhrajahu bin Adi.
Can ƙasa akwai inda ba da shi ba na dinaka dinaka ɗin nan, Ibn Umar ya ce wa da'afahu Ibn al-Jawzi wa Ibn Rajab.
Na'am. Na'am, eh, nan da gangan nake barin sauran kawai in ɗan yi ishara ga abu, la'akari da lokacin mu haka. Shine bi ma'ana dukkaninsu dai ba su inganta ba. Wadda afahu duka abin nan ne da su Sakawi duka ana nuna raunin shi ne dai. Ibn Abbas shi ma an kawo daga wurin shi ya ce annabi ya ce. Wancan Anas, wancan Abdullahi dan Umar. Ibn Abbas shi kuma daga gare shi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam qala la ta'khudhu al-ilma illa amman tajuzu shahadatuhu, kada ku karɓi ilimi sai daga wanda ya halatta shaida ya bayar da shaida, wanda ya halatta ya bayar da shaida. To wannan ma bai inganta ba, shi ma batil. Dukkanin sunan an ka kawo mana ne bi ma'ana annabi sassan bai ce ba dai, ba annabi sassan ya ce ba. Abin da ya tabbata wanda ya fi shahara ko ina ya inganta shine Muhammad bin Sirin shi ya faɗi wannan magana. Wasu wurin ba da bayanai in suka ji magana ta shahara ya ce annabi ya ce, a ko kunan ai kun riska, Allah ya ce rama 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 menene ga mugunta, ai ibada ne. Allah ya ce rama me ga mugunta, rama rama menene, rama cuta ga macuci ko? Rama cuta ga macuci ibada ne. Sannan kuma yawwa Allah ya ce tashi in taimake ka. Duk waɗannan zantukan wani ne mai hikima ya faɗa cikin Hausa, sai kawai suka ji yayi adalci ne, sai suka karkace Allah ya ce, amma Allah bai ce ba. Wannan yi ma Allah ƙarya yana da haɗari. Haka nan ma cikin hadisai da yawa sai ka ji an ce annabi ya ce, annabi ya ce. In an ji magana ta tsayu, wani ma karin magana ne sai ya ce annabi ya ce. To shine nan da yawa an ɗaga shi zuwa ga annabi sallallahu wanda kuma ba asali annabi sallallahu bai ce ba.
Amma a tsare abinda Annabi bai ce ba, bai ce ba, wanda ya ce shi ya ce, ko da ya dace da yadda.